Bai rasa alaƙa da ganin irin mutanen da aka saka aka yi wa afuwa guda 177 ɗin da shugaban ƙasa ya wa afuwa satin can da ya shige.
Yes.
To amma dai duk da haka, duk yadda muka kalli abin, duk da ina cikin irin waɗanda ba su ganin wayancan afuwan ya yi daidai. Kamar yadda kullum nake cewa tun da aka fara wannan al'amari shine shugaban ƙasa da yana da iko, yana da 'yancin ya yi wannan saki. Amma inda kai bai haɗu ba a ƙasar nan shine irin mutanen da aka saki. Mafi ko kuma ce mafi yawa category ɗin mutanen da aka saki.
Kamar yaya? Ba gane irin mafi
Normally idan shugaban ƙasa ya tashi yin irin wannan sakin, ka fahimta, ba a zuwa a ɗauko irin waɗanda suka aikata manya-manyan laifuffuka.
Au, to,
Manya-manyan laifuffuka. Irin misali abin da zai iya durƙusar da ƙasa. Ka fahimta?
Za ka iya ba da misali?
Eh, misali. A wannan sakin da aka yi na mutum 177 ɗin nan, Alhaji, abin sai baka mamakin cewa mutum 70 mutane da suke da manya-manyan laifuffuka na ma'amali da manyan ƙwayoyi ta hanyar shigo da shi ƙasan ko fita da shi daga ƙasan. Ka fahimta?
Haka ne.
Yawwa, kuma duk a ƙasashen duniyar nan babu inda aka ɗauki drug trafficking offense a matsayin ƙaramin offense. Drug offenses, wato laifuka da ya shafi harkar manyan-manyan ƙwayoyi, babban laifi ne a ƙasa. Shi yasa ƙasashe da yawa ma in aka kama mutum da laifin nan, hukuncin kisa akan yi musu. Ka fahimta? Mafi yawan ƙasashe kisa ake yi.
Eh, na fahimta. Eh.
Sannan daga su kuma sauran ƙasashe, akwai ƙasashen da shekaru masu matuƙan yawa ake yankewa mutum. Ba magana shekara 30 20 ba, sai dai ka ji an ce 80 60 ake yankewa mutane.
Eh.
Kaga wannan ba ƙaramin laifi ba ne.
A ƙwarai kuwa.
Sannan irin waɗannan mutanen idan ka dubi sakin su babban matsala ne ga Najeriya. Saboda mutumin da har ya kai laifuffukan, ba fa daga tashi daga criminal activity mutum yake samun kansa a cikin safarar manyan ƙwayoyi ba. Sai ka kai wani mataki sannan Na ai sai ka zama ginshiki a laifuffuka kake kai wannan level din.
Ok, sai ka zama ginshiki. To, wato ka zama dakare.
Ai ko ƙaramin Ko ƙaramin dilan wiwi a anguwa sai ya zama shege na ƙwarai yake kaiwa wannan matsayin.
Eh, sai ya zama dakare.
To bare kuma waɗanda suke shigo da su ƙasar. So ina ganin su wayannan mutane masu yunkurin cewa a sake Kanu, irin wannan abubuwa suka ce a to in za a saki irin wayannan mutanen. Akwai wani Kelvin, babban kidnapper ne wanda kuma babban makashin mutane ne. An taɓa ma kama shi da laifin sace mataimakin gwamnan wata jiha kudu maso gabas ɗin nan.
To wani dalili aka ba na sakin shi?
Wai ya tuba, wai ai an ga alamun wai dan Allah.
To inda duk waɗanda wato kada in ce kana tunanin akwai son zuciya a cikin al'amarin.
Son zuciya?
Eh.
Ai ba in ka ce son zuciya ma is an understatement ai. Ai son zuciya ma har da rainin wayo a ciki. Rainin wayo ma 'Yan ƙasa.
Wa aka raina ma wayo?
'Yan ƙasa.
Mu 'yan Najeriya kenan.
Mu 'yan mu ne 'yan Najeriya.
Wato an mai da mu shashashu kenan.
Sakararru ba. Saboda Allah.